Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barka da sake kasancewa a cikin sauraron karatun tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan. Yau muna tare da Sayyidi Aqilu Abubakar Bauchi, rana na 19. Fatan za a yi sauraro lafiya. Kar a manta da ci gaba da mana like, subscription da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya. Masha Allah.
Nasaban annabi tana intima'i ne ila Isma'il bin Ibrahim ko wa yantahi nasbuhu ila Isma'il bin Ibrahim alaihi assalam. To sai Allah ce wa innahu fil akhirati lamina salihin. Bayan Allah ya bashi istifa'i a duniya, to wa innahu, lallai shi Annabi Ibrahim, wannan wawun din wawul kasami ne, inna harfu nasbin wa tawkidin, wannan hudin nan damiri ne ya'udu ila Annabi Ibrahim alaihi salam. Ai wa innahu, ai lallai, wa inna Ibrahim, lallai shi Annabi Ibrahim. To kaga wannan ha'un damirul gaib ɗin nan shine ya zama ismu kana, ismu inna mansubin bil, wato ismu inna ko damirun muttasilun mabni ala dammi fi mahallin nasbi ismi inna, ma'ana ya'udu ila Ibrahim kenan. Wa innahu, lallai shi Annabi Ibrahim, fil akhirati, aran lahira, lamina salihin, yana daga cikin bayin Allah nagari, as-salihin. To akwai malaman tafsirin da suke fassara as-salihin nan da al'umma manzan Allah, wanda shine muradin kowane annabi a alkiyama in ya tashi, to Allah ya haɗa shi da mutanen manzan Allah, Allah ya sanya shi a cikin al'umman manzan Allah, as-salihin. Kamar yadda ayan nan na cikin suratu Yusufa da yake cewa rabbi ko kada taitani min al-mulki ko wa 'allamtani min ta'wilil ahadisi ko fatir as-samawati wal ardi ko anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. As-salihin a nan shi ma ana nufin al'umman manzan Allah ne, sabida falalan al'umman annabi da matsayinsu a lahira da kowa yake burin ya zama shi ma ya shiga cikin al'umman manzan Allah. To shine suke fatan Allah ya ba su a cikin as-salihina, ma'ana a cikin ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ce wa innahu fil akhirati lamina salihin. Annabi Ibrahim bayan an bashi istifai a duniya, to lallai ran lahira ma yana daga cikin as-salihina, ma'ana yana daga cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani abin mamakin alkiyama fa, annabi shi kadai ne da riga a jikin ran alkiyama, kuma shi kadai ne da buraka sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa wa biya diliwa ulhamdi adamun wa man dunahu, a hannuna Allah zai bani liwa'ul hamdi da Annabi Adamu wa man dunahu da sauran annabawan da suka biyo bayan Annabi Adamu. Annabi ya ce dukansu ta hata liwa'i da su dawo ƙarƙashin tuta na da ran alkiyama. Shine sahibal makamil mahmudi wal liwa'ul maqudi wal haudul mawrud wash shafa'atul uzma sallallahu alaihi wa sallama. Duk Allah zai tara wa annabi Muhammadu ne a ranan duk wani makami. To a wannan ranan Allah zai tara ta ne ya ba da ita wa annabi Muhammadu. Zai ce wa annabi duk abin da annabi kai shine daidai. To a wannan ranan manzan Allah shine dai bayyana a alkiyama, kowa ya ɗaga kai yana kallon manzan Allah a makamul mahmudi, kuma kowa na tamannin shafa'an manzan Allah. To a wannan ranar da Allah da ya tajalli cikin sunansa almuntaqimu, ranan annabi shi kaɗansa da ya je gurin Allah ya fuskanci Allah, ya je gaban Allah na kirari, Allah ya ce masa irfa ara asaka wasal tu'ta washfa'atu shaffa ya rasulullah, ka daga kayinka ya dan gatan Allah, yau ba ranan bauta ba ne, yau ranan godiya ne. Wasal tu'ta, ka tambayi duk abin da kake so za a baka ya rasulullah. Washfa'atu shaffa, ka nemi ceton duk wanda kake so mun baka ya rasulullah. To wannan kenan. To ran alkiyama duk halitta da su zo ne saru a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya riko da manzan Allah ran alkiyama shi dai samu tsira a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa innahu fil akhirati min salihin iz qala lahu rabbuhu aslim, yayin da ubangijinsa ya ce masa ka miƙa wuya, ai istaslim li amri rabbika wa aqlis nafsaka lahu, kai istislami wa al'amarin Ubangijinka kuma ka tsarkake wa Ubangijinka niyya. Shine iz qala lahu rabbuhu aslim, ka tuna ya rasulullah yayin da annabi, wato yayin da ubangijin Annabi Ibrahim ya ce masa wato ka yi istislami, sa'an nan ka yi istiklasi, ma'ana ka tsarkake aiki ka fiskance ni. To a nan akwai wata nukta, shine na istiklasin aiki.
Ma'ana tsarkake aiki min shawa'ibir riya'i. Kamar yanda Imamul Ghazali yake cewa annasu kulluhum halka illa al-alimun, wal alimuna kulluhum halka illa al-amiluna, wal amiluna kulluhum halka illa al-mukhlisina, wal mukhlisina kulluhum halka illa lillahi. Yace duk mutane daga gansu a halake suke sai wanda suka yi karatu suka san Allah. Wanda suka yi karatu suka san su ma suna halake ne sai illal amilina, sai masu aiki. Su ma wal amiluna, masu aikin ma kulluhum halka, dukkan su a halake suke, illal mukhlisina, sai masu ikhlasi wa Allah, al mukhlisina lillah, wanda suka tsarkake aikin su wa Allah. To shi ikhlasi ruhin aiki ne. In dan adam yayi aiki to ya sa ikhlasi a ciki. Ma'anar ikhlasin shine baya nufin wani Allah, baya kuma neman sakamako a gurin wani Allah, kuma baya neman yardan wani Allah. Shi dai yayi wannan abin ne domin Allah ya yarda da wannan aiki din. To wannan shine ruhin ikhlasi, wanda yana daga cikin abin da ya bata aiki. Kishiyan ikhlasi shine riya, wanda yanda riya yake shiga cikin ayyuka yana daga cikin wato abubuwan da yakan iya cimma wa aikin dan adam, dan adam bai iya ankarewa ba, shine riya. Da ka daɗe kana yin aiki, sai wata ran ka lura ka samu wato fatsana, sai ka fahimci cewa ashe aikin nan da ka jima kana ginawa, kana gina shi ne akan riya. Kana yi ne dan wane da wane da wane da wane su kalla su yaba, su wane da wane suna yabawa, to ban na dage da yin wannan aikin. Ko kuma kar ka yi wannan aikin saboda gudun zagin wane da wane da wane da wane. Ko kuma kana yin wani abu domin neman yabon mutane. Ko kuma da ka ƙi ka yi wani abu ko da wannan abun zai burge Allah domin gudun zagin mutane. To wannan shi ma wata gaba ce wanda in ɗan adam yana so ya samu cikakken wusuli da Allah sai ya rabu da wannan gaba ɗin. Ma'ana kar ya zama na yabon masu yabo na tasiri a kanka har ya kasance ka bar yin aiki domin Allah ka koma domin wato wa'annan mutanen suke yabonka. Sa'an nan kada zagin masu zagi ya sa ka daina yin wani aikin da kake yi don Allah. In dai ka san dan Allah kake, to ka yi wannan aikin. Saboda in ana yabanka, muddin ana yabonka kana jin daɗi, wannan yabon tana maka daɗi, to in an zage ka kuma zaka ji zafi. Amma ran da aka yabe ka, ka ɗauki almadhu wa zammu kilahuma siyana, da zagi da yabo duk ɗaya ne. Mai zagi aikinsa aka ɗaura shi yake yi, shi ma mai yabon aikinsa aka ɗaura shi yake yi. Baka bar mai yabon ya halaka ka ba. Hasali ma su malaman sufaye sun fi son ka zauna da mai zagin ka, ba su son ka zauna da mai yabon ka. Duk ran da ka zauna da mai yabon ka, shi ba zai nuna maka kuskuren ka ba. Duk abin da kai kuma dai gina ka ne akan daidai kai. Amma in kana zama da wanda kullun sukan ka yake yi, to ka samu wani abu ne da zai ke sa kana gyara ɗabi'unka, kana gyara halayyanka. To saboda haka almadhu wa zammu, yabo da zagi, waɗansu abubuwa ne guda biyu wanda su ma suna ruguza aikin ɗan adam. To saboda haka kar ɗan adam ya ɗauke su a matsayin wani abu. In an yabe ka, to kada ka ji wannan yabon ta cancance ka, ka ji kaskanci a cikin ranka, ka ji cewa baka kai a maka wannan yabon ba. Kawai kyautata zato ne. Amma muddin da a yabe ka, to da ta sama alkibir, girman kai, ka ji cewa kai wani ne. To wannan su ma suna daga cikin sharri na riya wanda yake shiga cikin ayyuka, wanda in babu ikilasi yakan bata aikin mutum. Sai dan adam ya jima yana aiki, amma kuma sun bata masa aikinsa. To Allah ya ce Annabi Ibrahim, iz qala lahu rabbuhu aslim, yayin da Allah ya ce masa aslim, ma'ana istaslim li amri rabbik, ka sallama wa al'amarin Ubangijinka, wa akhlis nafsaka lahu, kuma ka tsarkake nafsunka wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala aslamtu li rabbil alamin, sai Annabi Ibrahim ya ce lallai na miƙa wuya, istaslamtu li amrillahi wa khada'tu li hukmihi, na miƙa wuya wa al'amarin Allah kuma na kaskantar da kai wato bisa hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. To ana so bawa lallai sai ya samu wannan wato haƙiƙanin inƙiyadi wa Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma haƙiƙanin inƙiyadi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Din imani ba ta cika sai da Annabi Muhammadu. In annabi yayi hukunci, ka ji wani wato abu a ranka ya sosa, to imaninka ta bare, imaninka ta bare. Babu abin da yake saurin zubar da imanin ɗan adam kamar rawan kafa cikin sha'anin manzon Allah. Shi yasa daga lokacin da ka ji an ambaci annabi, to kan ka buɗe baki ka yi magana, ka nutsu, ka dawo cikin normal hankalinka, cikin nutsuwanka. Duk lokacin da ka ji an alakanta wani abu da annabi, to kar ka yi saurin taɓa wannan abun, saboda alakan wannan abun da manzon Allah. Saboda abun da a haƙƙin wani ba komai ba ne, a haƙƙin manzon Allah kuma zai barar da imaninka. A haƙƙin annabi ba ka zagi kankana saboda ka san annabi na son kankana. To.
To ka barar da imaninka. Ka san annabi na son kankana, sai ka zagi kankana. An ce annabi na son shan kabaiwa, sai ka zagi kabaiwa. Ka san annabi na son wannan, to a haƙƙin manzon Allah wannan wani babban abu ne, ya barar da imaninka. To Allah ya ce fala wa rabbika. A cikin Alkur'ani babu irin wannan aya. Allah ya yi rantsuwa fala wa rabbika. Allah ya kawo fa'un, ya kawo la'an na'iya, ya kore, kuma Allah sake tabbatarwa da rantsuwa. Ya ce wallahi na rantse da ubangijin annabi Muhammadu, fala wa rabbika la yu'minuna, ba za su taɓa samun cikakken imani ba. Wannan ba da sahabbai ake magana, kuma ya biyo har wannan lokacin. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun baka hukuncin duk abin da ya faru tsakaninsu, kai hukunci da abin da Allah ya saukar maka. Sa'an nan bayan ka yi hukunci, sun la yajidu fi anfusihim harajan, sa'an nan kar su ji wani alharaj, ma'ana kar su ji ko wani susa a zuciyarsu. Sa'an nan wa yusallimu taslima, sa'an nan su sallama maka sallamawa ya Rasulullah. To kaga Allah ya kora imani ga mutumin da bai istislami wa hukuncin manzon Allah ba. Annabi yayi hukunci, ka ji wani abu a cikin ranka ya sosa, to imanin ka ta bare, imanin ma bata cika ba. Shi yasa cikin imani tana cikin son manzon Allah ne. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi ko min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Imani ɗayan ku ba za ta cika ba har sai na fi soyuwa a gare shi fiye da ɗansa, fiye da mahaifinsa, fiye da komai nasa. Ma'ana cikan imani, kamala na imani yana cikin son manzan Allah ne. In ka ji wannan mumini ne, to wannan imani san bata zama imani kamila ba da soyayyan annabi Muhammadu. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, ina son ka fiye da yanda nake son wato ƴaƴana da matana da duniya da abin da ke cikinta. Annabi ya ce masa hatta al'ana ya Umaru, har yanzu tukunna. Ya ce ya Rasulullahi, wallahi ina son ka fiye da ran da ke tsakanin haƙarƙarina. Sai annabi ya ce al'ana ya Umaru, ma'ana yanzu ka samu cikakkiyar imani. To har yanzu sai ka ji a ranka za ka iya ba da ranka akan jakin manzan Allah. Sai ka ji da ka iya sadaukar da ranka akan komai na manzan Allah kan imanin ka ya cika. In ma kana tunanin kai mumini ne, to ka koma ka tambayi kanka, shin zan iya ba da raina akan manzan Allah? In an ce ina yan gani ka sheni manzan Allah, zan iya fitowa don iya sadaukar da raina? In ranka bata baka amsan eh haka ba, to lallai baka da imani, baka da imani. To sai ka samu cikan son annabi da ka iya sadaukar da ranka domin ba da dufa'i wa ko menene na manzan Allah tukunna kafin ka zama cikakken mumini, cikakken imani. To saboda haka mu kula da sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da zaka rasa, kar ka zo ka yi barin imaninka akan manzan Allah. Ka rasa komai amma kar ka rasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk abin da ka samu baka da manzan Allah, to baka da komai. Duk abin da kake da shi ka tanada, in kai itimadi da shi, to baka da komai in dai baka da annabi Muhammadu. Saboda annabi shine komai, annabi shine addini, annabi shine musulunci, annabi shine imani, annabi shine ihsani, annabi shine wujihan kibla zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Su ma annabawa ta gurin annabi suka bi, har Allah ya karɓe su ya ba su annabta, ya ba su istifai. To wannan kenan. Wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Na'am. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan addinin Annabi Ibrahim, millata Ibrahim hanifa, da muka daura shi akai. To wa wasa biha Ibrahimu banihi, Annabi Ibrahim ya yi wasici da wannan addini na millata Ibrahim hanifa ɗin nan, shine biha ɗin nan kenan. Wannan hawun ɗin nan ma'ana ya'udu wato ilal millatil hanifiyya, yana komawa zuwa ga milla hanifiyya ne, ma'ana na komawa zuwa ga addinin Annabi Ibrahim da ake magana kai. Shine wa wasa biha, ay wasal khalilu abna'ahu bittiba'i millatihi. Annabi Ibrahim ya yi wasici wa ‘'ya'yansa domin su bi wannan milla nasa nan, shine wasa biha Ibrahim banihi. Sa'an nan wa Yaquba, shi ma annabi Yaquba da ya zo ya yi wasici wa ‘'ya'yansa. Wa kadhalika Yaqubu ausa bi millati Ibrahim, haka shi ma annabi Yaqub ya yi wasici da abi addinin Annabi Ibrahim, shine wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqubu. Annabi Ibrahim ya yi wasici wa ‘'ya'yansa su bi addinin da zai zo da shi ko kuma addinin da yake kai. Shi ma annabi Yaquba ya yi wasici wa ‘'ya'yansa su bi wannan addini na Annabi Ibrahim. Ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina. Wasici shine lallai ya ku ‘'ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-dina, Allah ya zaba muku addinin musulunci. Saboda haka fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku bari ku mutu ku je gurin Allah face sai kuna matsayin musulmai wanda suka sallama wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai usbutu alal Islami hatta yudrikukumul maut. Ma'ana ku tabbata akan musulunci har mutuwa ta riske ku, wa antum mutamassikuna bihi, kuna masu riko da musulunci. To wannan wasicin shi Annabi Ibrahim yayi wa ‘'ya'yansa har aka zo kan annabi Yaqub. Shi annabi Yaquba shi ma wato tsatson Annabi Ibrahim ne, shi ma yayi wasici wa innan ‘'ya'yansa far'i guda 12 nan. Ya tara su yake ce musu wannan addinin na Annabi Ibrahim shine addinin da za ku tabbata akai, shine fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya zaba muku addini, addinin musulunci, saboda haka kar ku mutu sai kuna matsayin musulmai. To da ya ce inna Allah astafa lakumud dina, Allah ya zaba muku addini. To ashe wani babban kyauta ne ma da mu yanzu muka tashi muka tsinci kanmu a cikin musulunci. Ba yaƙan mu aka yi ba, iyayenmu ba maguzawa ba ne, ba jihadi aka yi aka ciyo riban mu aka mayar da mu bayan muka karɓi musuluncin ba. Mun tashi ne kawai mun tsinci kanmu cikin society musulmai, muna sallah, muna bin dukkanin arkanul islam. To wannan ita ma babban kyauta ne Allah ya yi ka haka. Saboda dama shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana halittan kowa ne akan fitrar musulunci. Bayan an haifi mutum, to iyayensa illa anna abuwahu ko yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Bayan an haifi kowa alal fitratil islamiyya, to iyayenka ne da su mai da kai ba yahude, ko su mai da kai ba nasare, ko kuma su mai da kai wato majus. To amma sai Allah ya zaba mana addini, Allah ya ba mu addinin musulunci. To wannan shi ma babban kyauta ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. To ashe kyautan hidaya Allah shi yake wa bawa kyautan hidaya. In ka samu Allah ya maka kyautan hidaya, to ka gode wa Allah bisa wannan kyautan hidayan nan da ya maka na shiryan musulunci. Wanda kuma ba Allah bai masa wannan kyautan hidayan ba, kar ka ke tsangwamansa, tunda wannan tsangwaman za ta kora shi ne ƙara yin nisa da musulunci. Za ka bi shi ne a usulubance, utu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Ma'ana da ka mu'amalance shi da mu'amala kyakkyawa, da ka nagatar da shi ta hanyar masa mu'amala da ɗabi'un manzon Allah. Tunda kai ma ba wayanka ba ne Allah ya maka, a'a Allah ne ya zaɓe ka da falalansa. To shi ma da ka gan shi ya karkace, Allah ne ya tabar da shi da adalcinsa. Kai Allah ya yi tajalli ne da falalansa a kanka, shi kuma Allah ya yi tajalli ne da adalcinsa a kanka. To shi yasa ko kana cikin musulunci, in kaga Allah ya maka jabari akan yawan bautan Allah, Allah ya maka jabari kana yawan yin sallah, kana yawan yin azumi, kana yawan yin sadaka, kana yawan yin abubuwan alkhairi, to kada wannan abun su ruɗe ka kuma ka yi ƙoƙarin zagin wani wanda Allah bai masa irin wannan jabarin ba. Kai ma Allah ne ya maka. Misali in kaga wani yana aikata wani aiki wanda ya saba wa sabanin haka, to ba a so ka zauna ka muzanta shi, ba a so ka zauna ka ke aibata shi, a'a ka masa nasiha kuma ka masa addu'a. Kai da Allah ya shirye ka ba wayanka ba ne, shi ma Allah ne bisa adalcinsa Allah tabar da shi, tunda Allah shine alhadi kuma shine almudillu. To sai ya kasance ka zauna bayan Allah cikin nusarwa, cikin kyakkyawan mu'amala, cikin wato gaidin din bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, ba tare da kana ganin kanka kai mai bautan Allah ba ne, ba tare da kuma kana musu kallon wato su masu saban Allah ba ne.
Shi yasa da yawa wa'yansu mutanen da ake musu kallon mutanen banza, wallahi a alkiyama sai ka gansu a matsayin da baka yi saka je wannan matsayin ba. Saboda idan kai kullu yaumin kana kallon ina kaza, ina kaza, ina kaza, ina kaza, kana yi kallon kanka wannan abin, su kuma su wane suna kaza, suna kaza, suna kaza. To Allah Tabaraka wa ta'ala ba da wannan yake auna bayi ba, Allah da zuciya yake auna bayi. Sai kaga wani mutumin da ake masa mummunan saida, ana masa ganin ba mutumin kirki ba ne, mutane suna masa ganin mutumin banza ne, amma matsayinsa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya wuce duk yanda halitta suke tunani. Wannan kuma gashi na cikin riga na alaman mutumin kirki ne, amma kuma ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. To saboda haka shi yasa ana so in kaga wani yana aikata laifi, ba a so ka aibata shi, ana so ka ɓoye wannan laifin nasa. In kana da daman da zaka masa nasiha bainaka wa bainahu, ka masa nasiha. In baka da daman da zaka masa wannan nasiha, to ka masa addu'a Allah ya shirye shi, amma kar ka zama mai tona asirin mutane. Duk wanda ya lizimci tona asirin mutane, to sai Allah ya tona asirinsa fiye da na kowa a duniya. Haka manzon Allah ya faɗa. Muddin bakinka da ta zama tana faɗan aibin wane, wane na kaza, wane na kaza, wallahi ran da Allah ya tashi maka bankaɗan asiri, duk duniya sai ta san waye kai. Allah Tabaraka wa ta'ala fa da ya kafa shaidu akan zina, sai da Allah kafa shaidu guda huɗu. Allah fa da washi aka yi laifin, amma sai da Allah kafa shaida guda huɗu. Wai shi Allah, hikima na Allah, hikima rabbaniya a cikin wannan shine Allah ya yi garkuwa wa ɗan adam. Ya je ya aikata abu, amma sai an zo an kafa shaidu guda huɗu. Allah ya san ya aikata, amma ku mutane kafin ku san ya aikata sai an kafa shaidu guda huɗu. A cikin shaidu guda huɗu nan da ana cikin shaida wani guda ɗaya a cikin su dai ware ya ce ba haka aka yi ba, to ku guda uku nan kun zama masu kasafi. Shi guda ɗayan nan shine ya tsira a gurin Allah. Ku kuma da a muku bulala 80 80 shaidan kasafi, sa'an nan kuma ba za a sake karɓar shaidan ku a musulunci ba. Duk fa wannan Allah ya ne domin ya yi garkuwa wa ɗan adam kawai, domin Allah sitirce ɗan adam. To hadisin nan daga ji Allah ya ce, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato man satara akahul muslima, wanda ya sitirce ɗan uwansa musulmi, ba wai zallan na ɗaukan ma'anan sitira na zahiri ka ɗauki riga ka ba wa ɗan adam ba ne. A'a, an tarahu alal kataya wa lam tafdahu, ka gan shi yana aikata kuskure amma baka fito kayi shela ka kunyata shi ba. Shi ma kaga wannan sitira ne wa musulmi. To in kai irin wannan sitiran, to kai ma Allah zai maka sitira. Mutum ne fa aka zo da shi gaban manzon Allah sallama, yana cewa ya Rasulullahi, jiya na je na yi zina, da bakin sa yake fada. Annabi yana cewa a'a, ka bar cewa ka yi zina, ka ce kawai ka je ka taba jikin mace kawai. Annabi yana so ya sa masa rigan kariya. An zo da wani gurin manzon Allah, ana cewa ya sha giya, ana cewa ya yi kaza, an cire takalmi ana dukansa. Sai wani daga cikin sahabbai sai yake cewa qatalaka Allahu, la'anaka Allah, akzaka Allah, Allah tsine maka, tir da kai. Ma yuksaru an yuja'a bika ila rasulullah, so nawa ana kawo ka gaban manzon Allah, ka je kai kaza, kai kaza, kai kaza. Budan bakin manzon Allah sai ya ce la talanuhu, kada in ji wani ya sake la'antansa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah, yana son manzon Allah, kar in sake jin wani ya la'ane shi. An kamo wani ya zo gurin manzon Allah ya yi sata, an kamo shi ana jawo shi, barawo, barawo, barawo. Annabi ya ce la taqulu saraka bal qulu akaza. Annabi ya ce ku bar cewa barawo, ku ce ya ɗauka mana. Kaga yanda annabi ke sitirce bayi fa. Ba a so to kake zama mai tona asirin bayi. Imamu Shafi'i ya ce adraktu aqwaman lahum uyubun fasakatu an uyubin nasi fasatara Allahu uyubahum. Yace a zamani na samu wayansu mutane, wayannan mutanen suna da aibi, amma sai suka kama bakin su suka kulle, ba sa faɗan aibin mutane, fasatara Allahu uyubahu, su ma sai Allah ya sitirce aibin su. Amma wa adraktu aqwaman lam takum lahum uyubun fatahaddasu fi uyubin nasi fa ahdasa Allahu lahum uyuban. Yace na risko ayansu mutane, su kuma wannan mutanen ba su da aibi, amma kuma da suka kama faɗan aibin mutane, su ma sai Allah ya kawo musu aibin nasu. Shi yasa aka ce duk mutumin da ka gan shi yana aikata aiki, ka kalle shi da idan kaskanci, din yana wani aikin banza, baka masa addu'a ba, ka muzanta shi da wannan aikin, wallahi manzon Allah ya ce alƙawarin Allah ne ba za ka mutu ba sai ka aikata irin wannan aikin da yake aikatawa din. Saboda haka mu kula da harshen mu, ba a shiga tsakanin bawa da Allah, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. In muka duba kissoshi da yawa da suke nuna mana akwai bayin Allah da sai da suka zo ƙarshen rayuwarsu aka san cewa su bayin Allah ne, amma mutane suna musu kallo ne da wani irin kallo, wato na ido, wato kallo na ganin masu sabon Allah. To shi yasa in Allah ya maka muwafaƙan ibada, to in baka bi hankali ba, wannan bautan in kana kallonta, ita wannan bautan ita da ta kai ka zuwa ga halaka.
Me yasa bauta da kai kai zuwa ga halaka? Saboda kana bautan kana kallon kanka, kuma kana yin bautan kana kallon cewa wani ya kasa, wani bai kai ba. To wannan shi ma na daga cikin abin da yake halaka mutane. Shi yasa duk aikin da kake yi, to kar ka ji cewa wannan aikin kai kake yi, ka ji cewa Allah shi yake wannan aikin. Ballantana ma har ya shigo ma wannan aikin. Aka ce Imamu Ali yakan fito ya ce na yi sallah raka'a kaza, na yi kaza raka'a kaza, na yi kaza raka'a kaza. Sai a ce masa amma takafu minar riya ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, ba za ka ji tsoron mutane su ce kana riya ba? Sai ya ce kun taba ganin wani yayi riya da aikin da ba nasa ba? Shi bai ganin wannan sallolin ma shi yake yi, yana ganin Allah ne shi yake yin kayansa. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, da aikin da shi din duk na Allah ne, Allah ne ya kayansa. To saboda haka duk lokacin da kaga kayi wani aiki, to kar ka nasabta wannan aikin wa kanka, ka nasabta wannan aikin wa Allah. In ka ganka a matsayin ka ɗauki sadaka ka ba wa wani, to kar ka kalle ka a matsayin kai ne mai bayarwa shi ne mai karɓa. A'a, Allah ne ya ɗauki wannan abin ya bashi, amma sai Allah ya bada wannan kyautan ta hannunka. Kai wasila ne, Allah ya yi amfani da kai ne an bada wannan kyautan, amma ba naka ba ne, kayan Allah ne. To wannan kenan muke mura'at na haƙoƙin bayin Allah wanda muke zama tare da su ta hanyar kyautata zato wa bayin Allah. Kyautata zato wa Allah da kyautata zato wa bayin Allah. Akwai hadisin da yake cewa kaslatani laysa fawqahuma shay'un min alkhair. Dabi'a guda biyu babu dabi'an da ke su alkhairi. Husnul zannu billahi, ka kyautata zato wa Allah. Yaya zaka kyautata zato wa Allah? Ma'anan kyautata zato wa Allah shine kaga cewa rahaman Allah ta fi ƙarfin, ta wadatu fiye da azaban Allah. Ma'ana kaga cewa Allah fa ba zai azabtar da kai ba, rahaman Allah tana da yawa. Kuma a yadda bawa ya zaci Allah, anan bawa yake samun Allah. Yanda ka zaci Allah ba, shi yasa na daga cikin addu'uful yaqini da ya same mu, ma'ana raunin yaqini wanda zaka ga abubuwa da yawa muna gagarayin su, saboda wai muna tunanin a'a muna girmama buƙata a gaban Allah. Mun fahimci wannan magana? Muna girmama buƙata a gaban Allah. Me ma'anan girmama buƙata a gurin Allah? Sai ka ɗauko bukatan kana ganin kai yanzu Allah zai iya mun ɗin nan wannan kaza, wannan abun tana da girma, gashi ran kaza muke son bukatan kaza. To shi karan kansa wannan wani rauni ne a cikin wato amsa addu'a. To yanda ka ɗauka hakan kuma sai ka ga sai ran da kake tunanin ranan Allah zai kawo maka wannan abu. Shi yasa manzo Allah ce utullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Muna magana ya zace ni anan nake. In ka zaci Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne, wallahi in ka je Allah dai maka mu'amala ne da wannan zaton da ka masa. Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza da'ani, ko kuma wa ana ma'ahu iza zakarani. Sa'an nan in kana tunanin Allah sabanin haka ne, to hakan zaka je ka cimma a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan husnul zanni billahi kenan, ka kyautata zato wa Allah, wa husnul zanni bi ibadillahi, kuma ka kyautata zato wa bayin Allah. Shi yasa bayin Allah kulli yaumin yanda suke kyautata zato suna ganin kowa ya fi su alkhairi a cikin bayin Allah. Baya taba ganin cewa shi ya fi wani, yana ganin shi kasawan kasau ne, ba sa taba jin ko kiyashi sun fita matsayi. Aka ce akwai wani bawan Allah daga cikin man bayin Allah, nake tunanin kamar Abu Yazid al-Bastami ne, ya an ce yana tafiya a cikin garin Baghdad, sai ya ga kariya tana tafiya, an yi ruwan sama, ga ruwa, ga tabo, ga laka nan. Sai aka ga ya bar kan hanya mai kyau ya bi cikin wannan tabo din. Sai aka ce ya za a yi ka bar hanya mai kyau ka ba wa kariya ta wuce, kai kuma ka bi hanya mai kyau? Ya ce ba na ganin ni na fita daraja, saboda ni ina saban Allah, ita kuma dabba ne, ba ta da hankali, ba ta saba wa Allah. Kaga baya ma auna kansa a mizani, bai ji ya fita ba ma. To kaga bai kalli kansa ba kenan. To ana so ka ji cewa duk bayin Allah ma sun fika, ka ji cewa kai ne kasan kasau. Akwai bayin Allah da in sun ga ana walƙiya ko ana tsawa sai suke hau tsorata suna cewa Allah ya sa ba wani azaba Allah dai saukar ta sanadiyyar mu ba. Su suna ganin in ma wani jalala ya zo a cikin halitta to su ne sanadiyyar wannan jalala, su haka suke kallon kansu. To kaga husnul zannu billahi wa husnul zannu bi ibadillah, ka kyautata zato wa Allah kuma ka kyautata zato wa bayin Allah, ka ji cewa kulluhum khairun, ka ji cewa duk alkhairi ne. Ko da an ɗauko maganan wani an kawo maka, to kar ka ɗauki wannan maganan ka yi amfani da shi, kawai ka kyautata masa zato, ka kalle shi da irin kyautata zato. Sa'an nan wa kaslatani laysa ko dunahuma shay'un min ash-sharri, akwai ɗabi'a guda biyu babu ɗabi'an da ke su sharri, shine su'uz zannu billahi, ka munanta zato wa Allah. Kana ganin Allah kaman ba zai yi maka ba, kana ganin kaman ka je lahira Allah zai saka a azaba ne. To wannan shi ma mummunan ɗabi'a ne, kuma yanda ka zaci Allah din haka zaka same.